أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 8 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsir a suratul Baqara, inda muka kwana akan aya ta nauce ta 225 da biyu kai 222. Wannan shine darasi na 177. Kafin mu shiga tafsiri, za mu yi magana akan tambayar da ake yawan aiko mana ita, wadda ta shafi azumin gobe. An san gobe zai kama 9 ga watan Zulhijja, ta ce kuma ranar tsayuwar Arfa, rana ce da take da falala sosai da gaske, wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin Sahih Muslim, hadithin Abu Qatadah al-Ansari, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da azumin Arfa, yake cewa: "Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu." Ina sa tsammani Allah subhanahu wata'ala ya kankare, wato azumin ranar Arfa ya kankare laifuffukan shekarar da ta gabata da wacce za ta zo. Wadda ba karamar falala ba ce ta azumtar ranar Arfa, wato yinin Arfa, ga wanda ba mahajjaci ba. Mahajjaci baya azumi ranar Arfa kamar yadda sunna ta nuna, amma wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, to wannan sunna ce ya yi azumi ranar Arfa domin ya samu wannan wato gwaggwaɓar lada. To sai kuma ya kasance wannan ranar ta Arfa a wannan shekarar sai ta faɗo ranar Asabar. To akwai hadisi da Abu Dawud ya ruwaito da Tirmizi da Imamu Ahmad, Tirmizi, An-Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Tahawi, malamai da yawa sun ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Busur, daga 'yar uwarsa As-Samma bint Busur, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: "La tasumu yawm as-sabti illa fi mafturida alaikum." Kada ku yi azumi ranar Asabar sai na abin da aka farlanta muku. Ce fa illam yajid ahadukum illa liha'a shajaratin aw illa liha'a inabatin aw 'uda shajaratin falyamdughu. Wanda ya ɗauki azumi ranar Asabar ya zanto bai samu wani abin da zai karya azumin nan ba sai wato wani itaciya Guntun itaciya ko wani abu abin nan ko ɓawon wani inabi, to ya tauna wannan domin ya karya azumin. To wani hadisi an samu saɓani sosai akan isnadinsa, akwai saɓani mai tsanani game da isnadinsa, amma dai mafi ingancin isnadin da aka rawaito wani hadisin da shi shine hanyar Alwalid ibn Muslim daga Thawr ibn Yazid daga Khalid ibn Ma'dan daga Abdullahi ibn Busr as-Sulami daga 'yar uwarsa As-Samma bint Busr. Wannan shine asahhu tilka turuq, hanyoyin da aka rawaito hadisin da shi, wannan ita ce mafi inganci. Hadisin abin da yake ya kunsa shine hana yin azumi a ranar Asabar idan ba na farilla ba. Duk wani azumi to ba za a yi shi ba a ranar Asabar sai wanda yake na farilla. Wannan shine abin da hadisin yake nuna. Har ma hadisin ya nuna cewa idan mutum ma ya ɗauki azumi ranar Asabar daga baya ya ji hanin, to ya yi sanya da ya karya azumin, ko da ta hanyar ya tauna wani ɓawon inabi ne ko ya tauna wani itace domin azumin da ya karye, to ya yi. Wanda yake nuna ƙarfafa wannan hanin. Farilla ita kaɗai ce abinda shi wani hadisin ya togace, illa fi mafturi da alaikum. To wannan ta sa aka samu saɓani na farko dai dangane da ingancin hadisin, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Da yawa daga cikin malamai magabata sun raunana hadisin, da yawa daga cikinsu sun raunana hadisin. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin limaman hadisi, limaman tabi'ai, shehin Imam Malik ne, rahimahullahu ta'ala. Abu Dawud ya ruwaito, hakanan Al-Baihaqi, afwan, Al-Hakim ya ruwaito, Al-Baihaqi ya ruwaito ta hanyarsa daga Az-Zuhri. An tambaye shi game da wannan hadisin, sai yake cewa hadha hadithun himsiyun, wannan hadisi ne na mutanen Hims. Hims gari ne a cikin ƙasar Sham. Wato kamar yana so ya ce wannan hadisin ba sanannen hadisi bane da malamai suke aiki da shi, hadisi ne da ba a ji shi ba sai a wurin mutanen Sham, su kadai suka san wannan hadisin. Domin zaka ga isnadin sa Al-Walid ibn Muslim daga Thawr ibn Yazid daga Khalid ibn Ma'dan, sana daga Abdullahi ibn Busr. Saboda isnadin ya fito daga mutanen Sham ne. Al-Imam at-Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar yake cewa Az-Zuhri yana inkarin wannan isnadin, wannan magana tashi tana nuna yana inkarin hadisin ne, kamar bai yarda da shi wannan hadisin ba. Haka nan al-Imam al-Auza'i, ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙarni na biyu, ɗaya daga cikin malaman Sham, wato ɗaya daga cikin malaman da hadisin ya fito daga ɓangarensu. Shi wannan malami yana cewa ma ziltu lahu katiman hatta ra'aytuhu intashar, na daɗe ina ɓoye hadisin nan har sai da na ga yanzu gashi ya yaɗu. Ba zai ɓoye hadisin da ya tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce a wurinsa, ingantacce ba, wanda yake ganin mutane ya kamata su ji su yi aiki da shi. Ɓoye shi ɗin yana nuna cewa shi kansa bai gamsu da isnadin hadisin ba. Saboda haka yake cewa na daɗe ina ɓoyewa har sai da na gan shi yanzu ya yaɗu. Abu Dawud ya kawo wannan magana a cikin Sunan, sannan ya kawo maganar Imamu Malik, Imam Malik ibn Anas, dangane da wannan hadisin yake cewa hadha hadithun kadhib, wannan hadisin kuskure ne. Kalmar kadhib a gurin mutanen Hijaz, wajen mutanen Makka da Madina, sukan yi amfani da ita akan suna nufin kuskure, su kadhaba aduwullah. Saboda haka Imam Malik yana ga wannan hadisi kuskure ne. Wasu kuma da kamar Abdul Haqq al-Ishbili a cikin littafinsa Al-Ahkam al-Wusta yana ganin cewa Imam Malik yana nufin wannan hadisi an same shi daga Thawr ibn Yazid. Thawr ibn Yazid yana daga cikin malaman da aka tuhume su da bid'atul qadar.
To kuma kun san magabata suna tsanantawa, musamman Imam Malik yana tsanantawa game da sha'anin biɗa. To ya zama a cikin isnadinsa akwai wani mutum da shi Imam Malik yake ganin yana da wani abu na biɗa. To wasu suka ce kamar shi al-Ishbili yana ganin kamar dan wannan ne Imam Malik ya ce hadha hadithun kadhib. Almuhim dai Imam Malik ya rauna da shi wannan hadisi. Hakanan Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yahya ibn Sa'id al-Qattan malamin Imam Ahmad ne. Malamin Imam Ahmad ne. Ya rasu shekarar hijira 198. Ya kasance kamar yadda Imam Ahmad yake cewa yana wato kaffa kaffa da wannan hadisin, cewa kana Yahya ibn Sa'id yattaqi, to yana kaffa kaffa da shi. Wannan maganar tana nuna cewa bai gamsu da ingancin shi hadisin ba. Haka nan cikin waɗanda suka raunana shi akwai shi kansa Imam Ahmad ya raunana hadisin. Hakanan Abu Dawud. Abu Dawud shi kalmarsa kamar tana nuna cewa ya yadda da ingancin hadisin, amma yana ga mansukh ne, dan cewa hadha hadithun mansukh. Amma kuma shi ya nakalto da yawa daga cikin maganganun malaman da muka ambata wanda suke raunana hadisi, amma shi a cikin maganarsa sai ce hadisi ne shafaffe, wato kamar a ce koda ya inganta ma to ma'anarsa wannan abin da ya kunsa an shafe ta, saboda hadisai ingantattu wanda suka fi shi inganci wanda babu jayayya a kansu sun zo da wasu ma'anoni da suka shaɓa wannan ma'anar shi wannan hadisi. Imamun Nasa'i shi ma ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, littafin sa As-Sunan al-Kubra, ya kawo hanyoyin hadisin daban-daban daban-daban, ƙarshe ya ce hadhihi ahadith muttariba, ce waɗannan hadisan sun saɓanin da ba zai yiwu ka iya ɗaukan wani kamar wani ba, wato saɓanin ya yi yawa ta yadda babu wani tarjihi, ya hukunta wa hadisin da cewa hadisi ne muttarib. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hakanan almajirinsa Ibn al-Qayyim. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim ya yi doguwar magana akan wannan matsalar. Hakanan almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tahdhibus Sunan da kuma littafinsa Zadul Ma'ad duk sun yi maganganu akan wannan abin. To suna daga cikin waɗanda suka raunana hadisin. Ya ce wannan hadisi imma ya zama wato hadisi ne wanda yake ghairu mahfuz aw yakuna shadhan. Wannan ita ce maganar da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Ta ɓangare kuma guda akwai waɗanda su kuma sun gamsu da ingancin hadisin ta fuskar salsalarsa, ta fuskar isnadinsa, sun gamsu cewa hadisi ne ingantacce. Daga cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai al-Imam Tirmidhi. Akwai al-Imam Tirmidhi yana cewa hadha hadithun hasan, hadisi ne tabbatacce, illa iyaka shi akwai yadda ya fahimci hadisin. Wato za mu yi magana akan kuma wanda suka inganta hadisin su kansu akwai fahimtar da suka yi masa, ba wai fahimtar ɗaya ce suka yi masa ba, ta cewa ba za a yi azumi ranar Asabar ba gaba ɗaya. So ya ce hadisi ne hasan, wato ya tabbatar da shi. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da hadisin akwai waɗanda suka fitar da hadisin a cikin littattafansu da suka sharɗanta wa inganci, kamar Ibn Khuzaima ya inganta hadisin, ya fitar da shi a cikin sahih ɗinsa. Ibn Hibban shi ma ya fitar da hadisin a cikin sahih ɗinsa. Ibn Sakan, Abu Ali Ibn Sakan, shi ma yana da littafinsa wanda ake cewa Sahih Ibn Sakan, shi ma ya fitar da hadisin a ciki ya inganta shi. Hakanan al-Imam an-Nawawi shi ma ya inganta hadisin, ya yi raddi ga waɗanda suke raunana hadisin a cikin littafinsa al-Majmu', shahararren littafinsa. Hakanan Ibn al-Mulaqqin, malamin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, a cikin littafinsa al-Badr al-Munir shi ma ya tabbatar da hadisin. Hakanan al-Hafiz al-Iraqi Abu al-Fadl, malamin Ibn Hajar, shi ma ya tabbatar da hadisin, har zuwa kan Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, shi ma ya tabbatar da hadisin a cikin littafansa daban-daban, kamar littafinsa Tamamul Minna, littafinsa Irwa'ul Ghalil, littafinsa Silsilatul Ahadith sahiha, duk a ciki ya magana akan hadisin kuma ya tabbatar da shi. Don haka za mu ga cewa hadisi ne da jimawa malamai suka yi ta tattaunawa a kansa. Saboda haka ba wani bakon abu bane, ba wani sabon abu bane. To yadda suka yi tattauna akan tabbatarsa ko rashin tabbatarsa, haka nan suka yi tattauna akan ma'anarsa.
Waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba, su wannan kaga fahimtar ra'ayinsu game da azumin ranar Asabar a fili yake, ba sai an gaya maka meye mai ra'ayinsu ba. Ma'ana su suna ga za, tunda sun ce bai inganta ba, kaga za a iya azumtar ranar Asabar fardan wa naflan, farilla ce ko nafila ce, sawa'un mufradan aw ghayra mufrad, an hada shi da wata ko ba a hada shi da wata ba, tunda asali mas'alar daman hana azumtar da aka yi da wannan hadisin ne. To in suka ce bai inganta ba, kaga ba abin da zai hana kuma ai azumi ranar Asabar a gurin su. To kaga idan ka koma baya sai ka ga jerin gwanan malaman da muka ambata da suka ce hadisin bai inganta ba, kaga su a wajen su kenan azumtar ranar Asabar don nufin yin nafila ba wani matsala, sawa'un ka haɗa ta da wata rana ko baka haɗa ta da wata rana ba. Wannan shine ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu, waɗanda suke ganin hadisin ya tabbata, amma abin da yake nufi shine yana nufin wanda zai keɓance Asabar ya yi azumi a cikinta domin girmama ta, saboda rana ce da Yahudawa suke girmamawa, ya dace wanda yake musulmi ya saba musu. Imamu Tirmidhi bayan ya kawo hadisin ya kuma ce hadha hadithun hasan, sai yake cewa wa ma'ana karahatihi fi hadha an yakhussa ar-rajulu yawm as-sabt bi siyam li'anna al-yahuda tu'azzimu yawm as-sabt. Yake cewa ma'anar hani ko ma'anar karhancin yin azumi ranar Asabar shine mutum ya keɓance Asabar da azumi saboda Yahudawa suna girmama Asabar. So saboda haka kaga a gurin Imamu Tirmidhi yana nufin hadisin yana nufin mutumin da zai keɓance Asabar don tana Asabar ya yi azumi a cikinta, wannan ya kwaikwayi Yahuda da suke girmama Asabar. An sani cewa Asabar Yahuda suna barin aiki a cikinta, saboda ita ce abin da suka zaɓa lokacin da aka ba su zaɓi, su zaɓi ranar da za su huta, sai suka zaɓi Asabar, suka zaɓi Asabar. To haka ba sa yin wani abu a cikinta. To azumi yana kama da barin aiki, tunda a azumi za ka bar ci, za ka bar sha, wani aikin ma da mutum yake yi saboda azumi zai tsiri barinsa. To kaga anan sai su haɗe da Yahudawa. To shi yasa sai aka hana mi abin da kai ka makaro guntu za ka tura mutane kenan. Saboda haka sai aka hana a yi wannan. To kenan idan za a azumci Asabar tare da wata ranar, a haɗa Asabar, Juma'a da Asabar, ko kuma Asabar da Lahadi, to a gurin waɗannan malaman suna ga babu matsala, domin an kauce wa abin da ake gudu na akwaikwai Yahudawa. Saboda haka suka ce abin da aka hana shine azumtarsa shi kaɗai, azumtar ranar Asabar ita kaɗai. Amma idan za a haɗa ta da wasu kwanakin ko da yinin da yake gabaninta, wato ranar da take gabaninta ita ce ranar Juma'a, ko ranar da take bayanta ita ce ranar Lahadi, suna ga wannan babu komai, babu karhanci a ciki. To da yawa daga cikin malamai da suka inganta hadisin, irin su Imamun Nawawi da muka ambata, irin su Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, da yawa daga suka inganta hadisin, wannan ita ce matsayinsu. To aka samu 'yan kaɗan 'yan kaɗan waɗanda su suka ɗauki hadisin akan haramci, cewa hadisin yana nuna haramcin yin azumi a Asabar mutlaqan, sawa'un kana mufradan aw ghayra mufrad. Yin azumin nafila a Asabar gaba ɗaya haramun ne, sawa'un za a yi shi shi Asabar ɗin ita kaɗai ko za a haɗa ta da wani yini gabaninta ko a bayanta. To wannan asali hatta Imamu Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar ya nakalto maganar, sai yake cewa wasu sun karhanta, wasu sun karhanta, shi ma bai ce haramci ba, wasu sun karhanta. Don hatta su Ibnu Hazm, hatta Ibnu Hazm bai tafi akan haramci ba, shi yana tare da ra'ayin waɗanda suke cewa ba za a ware ta ne ba kaɗai da azumi, amma za a iya haɗa ta da wata rana gabaninta ko a bayanta. Saboda ƴan wasu mutane ne wanda Ibnu Hazm, abin afwan, Imam Tahawi, Abu Ja'far Tahawi ya nisibta maganar zuwa gare su. Wannan littafin sharhin Sunan Abi Dawud na Badruddin al-Aini ya ambaci sunan mutum biyu, ban iya tuno su yanzu, Ya ambaci sunan mutum biyu wanda shi ma bai ambaci isnadi zuwa gare su ba, cewa suna da wannan fahimtar. Ala ayi halin, fahimta ce da wato qauli bit tahrim, fahimta ce wacce take cikin wato malamai ɗan kaɗan ne suka yi wannan fahimtar, su ma kuma ba wasu wanda aka iya bayyana su ba. Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Silsilar Sahiha da Tamamul Minna da kuma majalisai da ya tattauna akan matsalar, ya fi ƙarfafa ra'ayi na ƙarshe cewa haramci ne. Kuma yana da hujjojinsa masu ƙarfi da yake mutum ne da ya iya tattaunawa ta ilimi matuƙa da gaske. Da yawa waɗanda ya tattauna da su akan matsalar, ina tunawa a shekarar 1410 bayan hijira, 1410, ya ziyarci Madina da shi da babban malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, sun tattauna akan matsalar sosai, amma ƙarshe sun kasa kai shi ƙasa. Yana da quwwatul hijaj, ƙarfin hujja sosai. To amma dai ƙauli ne wanda bisa wannan abin ɗin kusan a wannan lokacin huwa alladhi tafarrada bihi, shi yake banta da shi, sai almajiransa a waɗanda har zuwa yanzu da yawa daga cikinsu suna kan tabannin wannan fahimtar, kamar Sheikh Mashhur Hassan Salman, kamar Sheikh Ali Hassan Ali Abdul Hamid, har littafi ma yayi akan wannan. Saboda su suna kan wannan fahimta ɗin. Akwai hadisai da yawa waɗanda malamai magabata suka yi hujja da su akan cewa wannan hadisi ba zai zama hadisi ne ko da ya tabbata ba da yake nuna haramcin yin azumi a ranar Asabar na nafila. Suka ce akwai hadisai waɗanda suke sun ci karo da shi, dole ko dai a rage masa wato ƙarfin fahimtar da aka yi masa, ko kuma a bar shi a ɗauke su. Kamar wanne? Kamar hadisin Juwairiya bintul Harith. Juwairiya bintul Harith matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajenta ya ganta tana azumi ranar Juma'a. Sai ya tambaye ta, asumti ams, jiya kin yi azumi? Sai ta ce la. Sai ya ce, atasumina gadan, gobe zaki azumi? Sai ta ce la. Sai ya ce, fa afdiri idan, don haka ne a ji azuminki. In ka lura ya ce da ita kin yi azumi jiya, jiya ita ce mai Alhamis, yau Juma'a, jiya Alhamis. Ya ce za ki azumi gobe, wace ce gobe? Asabar. A ga wannan ƙarara yana nuna cewa Annabi ya umarce ta da ta ajiye azumi saboda ba za ta haɗa Juma'a da ranar Asabar ba. Da za ta haɗa Juma'a da ranar Asabar to babu matsala. Sauraka kaga wannan ya nuna kenan ashe ba an hana yin nafila, azumin nafila ba ne gaba ɗaya a ranar Asabar kamar yadda wasu suke faɗa. Akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma yana cikin sahihai ne, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yasumanna ahadukum yawmal juma'a illa bi yawmin illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Kada ɗayan ku ya kuskure ya azumi ranar Juma'a sai dai idan zai azumci yinin da ya gabace shi ko yinin da zai zo bayansa. Kakka azumci ranar Juma'a ita kadai, sai dai idan zaka haɗa Juma'a da Alhamis ko Juma'a da Asabar. To kaga anan shi ma ƙarara ya nuna kenan azumin nafila ranar Asabar ba a hana shi ba, a hana duka ba. Ba idan har za ta zama haɗe da wata rana to za a iya yin sa. Al-Athram almajirin Imam Ahmad ya yi hujja da wannan hadisi akan tabbatar da cewa hadisin As-Samma bintu Busr baya nufin hana yin azumin nafila kwata-kwata a ranar Asabar. Ya yi hujja da wannan, almajirin Imam Ahmad ne, kuma Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim sun wafaka shi akan wannan, sun goyi bayansa akan wannan hujja. Haka nan ya yi hujja da hadisin Juwairiya. Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim su ma nan ma sun goya masa baya. Sannan akwai hadisin Abdullahi ibn Amr, hadisin da yake magana akan siyamu ayyamul bid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sum min ash-shahri thalathata ayyam, wa sum min ash-shahri thalathata ayyam fa innal hasanata Bi'ashri amthaliha. Annabi ya ce wa Abdullahi ibn Amr, ka yi azumin kwanaki 3 a kowane wata, saboda kowane aiki kyakkyawa ɗaya ana ninka shi gida 10. Wato da za ka yi azumi 3 a kowane wata, to kamar ka yi azumin kwanaki 30 ne. Wannan su ne ayyamul bid, su ne wanda suka zo ƙarara a hadisin Abu Dharr, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, wanda Imam Nasa'i da Imam Ahmad da Tirmidhi, Ibn Hibban suka ruwaito, ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya umarce mu mu yi azumi kwanaki 3 a kowane wata, yawm thalith ashar wal rabi' ashar wal khamis ashar, rana ta 13, 14, 15. To abu ne wanda duk wanda ya san yadda kwanaki suke juyawa ya san cewa waɗannan kwanaki na 13, 14, 15 wata rana sai an samu Asabar a ciki. Wannan watan ba a samu ba, wani watan a iya samu. Sauraka kuma Annabi cewa kawai a yi, bai togace ba, ya nuna cewa idan ya faɗo ran Asabar kana yi, wanda yake nuna cewa idan azumi ne da mutum ya saba yi, zai iya azumtar wannan ba tare da hani ba, ko da kuwa hadisin ya inganta. Akwai hadisin siyamu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da Abdullahi ibn Amr yin wannan azumi, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi yake ce da shi, wa sum yawman wa aftir yawman wa dhalika siyamu Dawud wa huwa a'dalu siyam. Kai azumi yini ka sha yini na gaba, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe. Ya ce wa hadha wa dhalika siyamu Dawud. Ce wannan shine azumin Annabi Dawud, wa huwa a'dalu siyam, shine azumin da yafi kowanne. Har ma yake cewa Rasulullahi yana iya, yake cewa Annabi yana iya yin fiye da haka. Annabi ya ce ba abin da yafi wannan, kuma ba abin da yafi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa afdalu siyami ba'da Ramadan siyamu Dawud. Azumin da yafi kowanne bayan Ramadan shine azumin Dawud, ya sumu yawman wa yaftiru yawman, yayi yau ya sha gobe, yayi yau ya sha gobe haka. To kaga in dai mutum zai yi siyamu Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni ya kuma ce shi yafi kowanne, to babu shakka wata rana sai ya Asabar, sai ya azumi ran Asabar. Idan zai yi siyamu Dawud, ya yi Alhamis, ya sha Juma'a, sai Asabar. Kaga in ya tsallake Asabar ya yi Lahadi, to ya karya siyamu Dawud kuma. Ya yi siyamu wa zan ce maka siyamu sile ko siyamu. To kaga wannan shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi togaciya ba, ya ce amma a kula da ranar Asabar, bai faɗi wannan ba, wanda yake nuna halaccin yin azumin nafila a ranar Asabar idan ta kama da wani dalili. Ko da ko wancan hadisin ya inganta, to zai zama ga wanda ya keɓance Asabar ɗin da azumi saboda tana Asabar, ba dan saboda wani dalili ba. Akwai azumin shaharullahi Muharram, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce afdalu siyam ba'da Ramadan siyamu shahrullahi Muharram. Azumin da yafi kowanne cikin watanni bayan watan Ramadan shine azumi a cikin watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai keɓance wasu kwanaki ko ce banda Asabar ba, wanda yake nuna cewa idan mutum ya yi azumi a cikin Muharram, ko da kuwa da kwanakin Asabar ne, yayi ne saboda wannan falala ta watan Muharram, ba dan ya keɓance wato Asabar da yin wannan azumi ba. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Ga azumin Ashura, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Muslim, hadisin Abu Qatada, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana kankare laifin shekarar ta gabata. Ashura takan iya ta faɗo ranar Asabar. Ashura takan iya kamawa ranar Asabar. Ashura ita ce 10 ga watan Muharram. Takan iya ta zama 10 ga watan Muharram ya faɗo ranar Asabar, kamar yadda wannan Arfa wannan shekarar ta faɗo ranar Asabar. To kuma Annabi ya faɗi falalar ba tare da ya yi togaciya cewa sai idan ranar Asabar ta faɗo ba. Azumin sitti Shawwal shi ma wanda ya zo hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Wanda ya zo cikin Sahih Muslim, man sama Ramadan fa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamud dahr. Wanda ya azumci Ramadan yayi shida a Shawwal bayansa, kamar ya azumin shekara. Kaga sittan min Shawwal ba tare da ƙayyade wasu kwanaki aka ce banda su ba. Saboda haka mutum yayi shida a cikin Shawwal, to ya samu wannan falala. Wanda yake nuna cewa koda ya kama da akwai ita wato ranar Asabar ɗin a ciki. Akwai hadithu sarar shahar, azumin siyamu sarar shahar, wato ƙarshen ƙarshen kowane wata. Akwai hadithin Imran ibn Husayn wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye wani mutum. Imran ibn Husayn yana jin sa yake tambaye shi, ya aba fulan, amma sun tasarrara hadha shahar, baka azumci ƙarshen wannan wata ba? Sai mutumin ya ce, la ya Rasulallah. Sai ce a'a. Sai Annabi ya ce, fa idza aftarta wasum yawmai, ce to in ka aje azumi yau, to gobe kai azumi kwana 2 da suka rage. Sarar shahar, kamar yadda Ibn Hajar, hadisi ne sahihi yana cikin Bukhari, Ibn Hajar ya nakalto daga Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam da yawa daga cikin masana harshen Larabci sun fassara kalmar sarar da ta zo cikin maganar Annabi, amma sun tasarara hadha shahr, suka ce as-sarar abinda ake nufi shine akhiru shahr, ƙarshen wata. Ce sun miya bi zalika listisraril qamari fiha, domin ƙarshen wata to wata yakan ɓuya, saboda ka haskensa ya ɓuya a wannan lokaci. Shine ya fassara da cewa shine daren 28 da 29 da daren 30, ce waɗannan su ne sarar shahar. To kaga sarar shahar zai su iya kasancewa a cikinsu a samu Asabar. Za a iya samun rana 28 ɗin, daren 28 ɗin ya zama Asabar, ko ya zama daren 29 ɗin ko daren 30. Wato amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna masa keɓance wani abin nan wannan ranar daga cikin ranakun da ba zai azumta ba. To waɗannan hadisai da wasunsu su ne suka sa malamai suke ganin cewa hadisin Samma bintu Busur ko da ya tabbata, to ba yana nufin haramta azumin nafila gaba ɗaya a cikin Asabar ba ne. Yana nufin ga waɗanda za su keɓance shi da azumta, kamar yadda ake keɓance ranar Litinin da azumi ko ranar Alhamis. Suka ce wannan keɓance, wato keɓance Asabar da yin azumi, to zai zama akwai kamanceceniya da Yahudu wanda suke girmama ranar Asabar. To saboda hanin anan yake, duk da cewa suna cewa to ai da a ce haka ne, to da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce la tasumu yawmas sabti illa bi yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu. Su ce amma sai ya togace farilla kawai, sai ya ce illa fi mafturida alaikum, sai togace farilla kawai, wanda yake nuna cewa dukkan wani azumi ya shiga ciki in banda na farilla. Wannan waɗanda suka tsaya akan hanin gaba ɗaya suna faɗar haka, kamar Sheikh Nasiruddin Albani yana faɗar haka, yake cewa hatta ƙarshen hadisin yadda Annabi ya matsa akan cewa idan ma mutum ya rasa ma abin da zai karya azumin, sai wato wani itace ko wani ƙwarar dabino ko ɓawon dabino, na mace falyamzughu, to ya tattauna abin ya karya azuminsa. Ce to wannan yana nuna cewa hannun yana da ƙarfi, abu ne yana da ƙarfi sosai. Kuma inda a ce an yadda a siya mai yawmin ba'dahu aw yawmin qablahu, to da bai kamata a ce illa fi mafturida alaikum ba. To abin da ya jawo wa wannan ra'ayin iskali, hadisan da muka karanta na farko, hadisin Juwairiya da hadisin Abi Huraira, la yasumanna ahadukum yawm as-sabt illa fi mafturida alayhi, abinna la yasumanna yawm al-jum'a illa bi yawmin qablahu aw illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Yawman ba'dahu bitta'kid, babu mai jayayya akan cewa Asabar ce. Kuma Annabi ne yake faɗar haka cewa sai in zaka hada. Hadisin Juwairiya ya nuna haka, hadisin Abu Huraira ya nuna haka. To Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa ai shi yana ganin idan mutum ya yi azumin Juma'a ne, to ya zama masa dole Ai yayi na Asabar ɗin dan ya kauce mu wancan hanin, kaga ya koma illa fi mafturi da alai. An gane dabarar? Ya zama masa dole. Saboda haka tunda har yayi Juma'a, to dolen sai yayi Asabar ɗin. To kaga ya koma illa fi mafturi da alai. Kaga wasu kenan. Amma abinda za a kula cewa hadithin Juwairiya ai kaga bata kai azumin ba, domin ya same ta tana azumi ne, sai ya ce za ki yi gobe? Kin yi jiya? Ta ce ban yi ba. Ya ce to za ki yi gobe? Kaga ai yanzu na goben bai zama mata wajibi tunda bata kai wannan ba. Shi yasa ai da ta ce ba za ta yi bai ce aje. Saboda haka in ta ci gaba, ita ta zaɓa ko ba ita ta zaɓa ba, to saboda zan me zai zama mata farilla? Saboda haka wannan ya zama kamar ya abin nan. Ni na fi karkata zuwa ga raunin hadisin gaskiya, saboda maganganun magabata da suka yi akan hadisin suna da yawa. Waɗanda suka inganta hadisin mafi daɗewarsu shine Imamu Tirmidhi, shi ma cewa hadha hadithun hasan. Hasan a wajen Tirmidhi yana da rauni, illa iyaka da yana da wasu hanyoyi da suka tashe shi in ya ce hasan a gurinsa. To amma duk waɗanda suka inganta hadisin kuma da waɗanda suka zo ne daga baya-baya, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima suna da sassauci wajen inganta hadisi, haka har aka samu zuwa waɗanda suka zo daga baya-baya. Amma waɗancan manya-manyan jimajiman malaman hadisin, Zuhri, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Abu Dawud da sauransu, yana da wahala mutum ya tsallake maganar su ya ɗauki maganar waɗanda suka zo bayan su, musamman ma akan abin da ya shafi inganta hadisi ko rashin ingancinsa. A taƙaice, mas'ala ce da take ta ilimi. Mu saboda ƙarancin ilimin a cikin al'ummarmu da kuma fasadun niyya, wani lokaci muna da niyyar tamu ita kanta ba mai kyau bace. Matsala ce da ana tattauna ta, ba wai mu kaɗai muke tattauna wannan matsala. Kamar da na gaya muku, an yi rubuce-rubuce. Ibn Hajar yana da littafi, ko da yake ba a same shi ba, amma ya yi littafi Alƙawlu Thabt fi Siyam Yawm Sabt, da jimawa da jimawa. Saboda haka magana ce da malamai suke tattauna ta, ila iyaka kawai yayin da ka ji wannan, ka ji wannan, abin da ka fi gamsuwa da shi ka bauta wa Allah da shi, musamman irin abin da aka samu saɓani a kansa abin nan. Amma a ta da ƙwanji, a riƙa nuni da ɗan yatsa, wani yana ganin kamar wasu jahilai ne sun zo. Ni yanzu ba zan ga cewa ta yaya zan ga cewa wanda ya ɗauki ra'ayin ba zai yi ba in ɗauke shi jahili, ban sai abin da yake ba, wanda bai san me yake yi ba, ko wanda ya inganta hadisi, tare da cewa ga waɗannan a'imma manya-manya wanda suna cikin wanda illa iyaka kawai in ji cewa abu kaza na fi gamsuwa da ƙarfin hujjarsa, don haka zan ɗauki wannan. Shi kuma wanda yake ganin wancan ɓangaren ya fi ƙarfin hujja, wani abu ne da ya sa Allah a cikin zuciyarsa. Duk abin da ka bari dan Allah, shi lokacin da zai bari, kamar yanzu Sheikh Nasiruddin Albani da almajiransa, ai ba za su bari ba ne saboda ba sa son su yi azumi, saboda kawai suna kiwar yin azumi. Kai ba ka san ba za ka tome su da wannan ba. Ita saboda suna kiwar su yi azumi ɗaya suka makale akan wannan. Su a tunanin su biyayya ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada ku yi, saboda haka suna ganin in sun yi sun saba masa. Ashe ko wannan ya isa ya sa ka girmama mutumin da yake da irin wannan. Ya za ka haɗa shi da mutumin da zai kwashi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba a bola, ya ce bola ne, ya ce Buhari tarkace ne? Ya za ka haɗa shi da wannan? Wannan muntalak ɗinsa girmama hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tun ya angiza shi ga fahimtar shine girmama maganar manzon Allah, tunda shi har ga Allah yana ganin hadisin ya tabbata, kuma yana ganin wannan shine ma'anar hadisin, to zai tsaya akan abin da ya fahimta na maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko magana ce da wasu suka gabace shi. Ni kuma da nake ganin a'a, wannan fahimtar kuskure ce, ga wacce ta abin nan, to ya kamata kada in yi wa wancan kallon ko makiyin gaskiya ko wanda yake kawo ta da ƙura ko abin nan. Na san an yi ta yada kilif na Sheikh Albanin Zaria. Albanin Zaria ya ɗauko abin da ya gani ne A cikin littafan Sheikh Nasiruddin Albani da almajiransa shine ya maimaita shi ma kuma saboda ƙoƙarin biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yayi. Ba wai yayi haka ba ne dan kawai ya tada kura, ya ka tarnaki, ya ka illa iyaka kawai in kai ka gamsu da maganarsa shikenan. Amma kaka nuna waɗanda kuma suka yi kamar ce azumin ne ba za a yi ba, ba za mu yi ba, mun ki. Ah, me ka haka? Ko wani ya dage to sai an yi, ko ba kwaso sai an yi, me ya kawo ta da kwanji? So abin yana da sauƙi, harka ta ilimi bayani kawai ake yi. Babu laifi idan ka gani baka gane ba ka ce ayi mun bayani, wannan shine sa. Amma ni ban ga abin ta da kwanci da ta da kura da ta da rikici. An yi na yanke akwai fa an dawo kuma yanzu ana na abin nan, kuma gobe ban san na me kuma za a ɗauko ba. To kamar yadda Imam Shafi yake cewa al-ilmu nuqta katharaha al-jahil, ilimi dan takaitacce ne amma jahilai sun faɗaɗa shi. Saboda haka sai ka ji abin gaba ɗaya duk ya rufe ka rasa inda za ka sa kanka. So wannan dai shine a taƙaice, da fatan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya cikin duk abin da aka yi saɓani a kansa, ya ba mu ikon bin sa. A waccan aya da ta gabata, gabar ƙarshe, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, ita ce ta rage ba mu yi bayani akan ta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mun tsaya akan wannan gabar, inna Allah yuhibbu at-tawwabin, Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbu al-mutatahhirin, yana son kuma masu tsarkaka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin umarni ne da tuba, yana yin umarni da tsarki, yana kwadaitar da bayansa akan wannan, domin yana son masu tsarkake, masu tsarkaka, yana son masu tsarkaka, tsarkakar zuci da kuma tsarkaka ta zahiri, wato tsarkaka ta baɗini da tsarkaka ta zahiri, ta ɓoye da ta sarari. Tsarkaka ta ɓoye ita ce tuba, tuba ga Allah subhanahu wata'ala, mutum ya tuba ya tsarkake zuciyarsa daga zunuban da ya aikata, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Ko da kuwa ya yi ya maimaita ya maimaita, Allah subhanahu wata'ala yana son masu yi, masu tuba duk sanda suka yi ba daidai ba. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Saboda haka Allah yana son waɗannan, shine at-tawwabun. Tawwabun su ne waɗanda za su tuba, sannan wani abin da laifi ya ƙara faruwa su sake tuba, ko wannan da suka tuba shi ɗaya kuma rinjayar su, su kuma aikatawa ba da zaɓin su ba, ba da yardar su ba, rinjayar shaidan sai su kuma tuba. Allah yana son waɗannan. Sannan yana son masu tsarkake zahirinsu, wato sararinsu, so da suke tsarkake jikinsu da tufafinsu da mahallinsu daga najasa, daga dukkan wani kari. Allah yana son waɗannan. Wannan aya tana nuna falalar tuba, wato tana nuna falalar tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma wani abu ne da ake buƙatar sa daga wajen bawa, kuma yana daga cikin abin da yake jawo wa bawa soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma mahabbatullahi sifa ce, wato so da Allah yake bayansa sifa ce daga cikin sifofinsa. Daga cikin sifofin Allah yakan so wasu daga cikin bayansa, kuma sifa ce fi'iliya ba sifa ce zatiya ba, domin a nan an rataya ta, an alakanta ta da tuba. Ce inna Allah yuhibbu tawwabina.
Tuba kuma min fi'lil abdi, bawa ai shi yake tuba, fi'ili ne kuma ya tajaddad, ya tuba in yau, watakila bayan kwana ɗaya, kwana biyu, bayan wata ɗaya, bayan shekara ɗaya kuma tuba. Kaga wani abu ne wanda yake yana tajaddudi. To dukkan sifar da take tana da alaƙa da sababi, to ita ce ake kira sifatul fi'liya min sifatillahi azza wajal. Duk sifar da take ta ta'allaqu bi asbabiha, anan sifar mahabba tana da alaƙa ne da tubar da bawa yayi. Bawa da ya tuba sai Allah ya so shi, ya sake tuba Allah ya ƙara san shi, ya tsarkaka Allah ya so shi. Kaga sifa ce fi'iliya. Akwai sifatu dhat, sifa zatiyya. Sifa zatiyya ita ce allati sifa allati la tanfakku da'iman ma'a Allah azza wa jalla, kamar sifatul yadi, sifar hannu, sifa ce zatiyya ba sifa ce fi'iliya ba. Sifatul basar, gani, sifatul ilmi, ilimi, sifatul sam'i, duk sifofi ne na zatin Ubangiji subhanahu wataala. Babu wani lokaci da za a ce a wannan lokacin ya gani sannan an jima zai gani. A kowane lokaci Ubangiji yana gani, hakanan jinsa, hakanan iliminsa. Amma ita sifatul fi'li muta'alliqa bis sabab, kayi abin da zai so ka sai ya so ka, in ka kuma yi ya kuma san ka. An fahimci bambancin sifatul fi'li da sifatul zati. Wannan abu ne da ya shafi aqida. Muna faɗar wannan domin akwai masu inkarin sifanta Allah da so, cewa Allah baya so, ba a san shi, baya so. Sannan kuma wannan ayat tana nuna cewa duk abin da ya kamata ka sani na hukuncin shari'a, kada kunya ta hana ka kai tambaya a kansa, ko menene. Da ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Saboda ka wani abu ne wanda ba kasafai akan san ayi magana a kansa ba, to amma tunda hukunci ya ta'allaka da shi, ba laifi bane kai tambaya. Nabi sallallahu Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa rahimallahu nisa al-ansar lam yamna'hunna al-haya an yatafaqqahna fi ad-din. Ke cewa Allah ya ji kan matan mutanen Madina, kunya bata hana su wato fahimtar addini ba, saboda za su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban matansa su yi tambaya baro-baro, wani abin da ba kasafai mace takan iya furta shi a gaban wani ba, amma su zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama su tambaye shi, ko su je su tambaye matan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wannan hukunci. To wannan yana daga cikin abin da ya dace. Saboda kunya bai kamata ta zama shamaki ga mutum daga fahimtar abin da ya dace ya fahimta ba, kada kunya ta hana shi wannan. Sannan za mu ga kyakkyawan uslubi na Alƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da uslubi mai kyau. Yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta yatahharna fala taqrabuhunna fa'tazilu an-nisaa, ku kaurace wa mata sannan kada ku kusance su. Duk ana bada abin a cikin me? A cikin alkunya, a cikin wasu lafuzza waɗanda suke wato kunshe da alkunya, wanda wannan uslubi ne na Alƙur'ani. Sannan kuma za mu ga Alƙur'ani a nan uslubinsa ya haɗa wato tsarki iri biyu a guri guda, ya haɗa at-tahara al-ma'nawiyya wa at-taharatul hissiyya. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, wannan tahara ce ma'nawiyya, tsarki ne amma na ɓoye ba na zahiri ba. Sannan wa yuhibbul mutatahhirina, tsarki ne wanda yake na zahiri. A lokaci guda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan sai a karatunmu na gaba insha Allah. Akwai taimakon Sautul Haq, ban sani ba ko har kun karɓa. Eh, an ka karɓa? To in ba karɓa ba da Allah a bayar kafin a tafi. To Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.